Ɗin shi a zamani cikin zamuna. Daga cikin wannan zamanin, irin kasuwan da aka sanya matasanmu a ciki yanzu, wanda da yawa sun haukace. Matasa da yawa, bincike ya nuna a manya-manyan birane irin Kano, manya-manyan birane irin Kaduna da makamantansu, da yawan matasa sun haukace, tare da cewa kasuwancin haramun ne a musulunci, bai da wajahi. Kaga mutum shi kaɗai yana labarin cewa idan abu kaza ya fashe nan da shekara kaza, ni kuma zan sai kaza. Akwai mutumin da ya ce, sai dai da yawa an ce suna da kyakkyawan manufa, amma na ƙarya ne. Akwai mutumin da ya ce a gaya mun, idan wannan al'amari ya fashe, wannan masallaci namu za a sai rabin anguwan nan, zai fasa ta, zai gina mana bene hawa biyar, duka masallacin ne. To kaga wannan ai bata ne, wannan ai hauka ne, wannan ai rashin lafiya ne. Akwai mutumin da ya ce matsalan da ke faruwa tsakanin ASUU da gwamnati, ana ta tirka-tirka kan ƙarin kuɗi an ƙasa, ya ce wallahi in ta face shi kadai zai sulhunta wannan matsalan ba tare da an bata lokaci ba. To kaga wannan ai rudani ne. Akwai mutumin da ya ce garinsu, jihar Bauchi gaba ɗaya, ya ce zai sayi Bauchi rabin ta gaba ɗayanta. Ya za ka yi ka sai Bauchi rabi? Sai ya ce zai riƙa bin house by house, kowane kuɗi gida kamar kuɗin ka gidan bala'i ya biya, sai ya tabbatar da ya sai rabin garin Bauchi, sannan ya daina sayan gidaje. Wannan akwai lafiya a cikin nan? Tare da cewa a lokacin da yake wannan maganar, idan da za ka samu ja'iri ka sai mai kai gagarin kwaki da kuli-kuli, an sa zai ce maka nagode. To kaga wannan kona nawa ka sa ka sai irin wannan kasuwar, sunan shi kasuwar rudani. Abinda muka ambata na sharuɗa, wannan kasuwar ya cika? Ka ba da kuɗi, to me aka baka? Ai ba baka.